Wannan wasu bayan Allah ne wanda suka ce sun je Libya harkar neman kuɗi sama da shekara biyu amma ba su tara komai ba, miliyan 1 ma ba su da ita. Wanda suka yi mana bayani akan hakan, suka kuma buƙaci akan aikin tasarifi suna buƙata. Suka yi man bayani insha Allah rabbi wannan asirinsu ne da kamar da kuke gani a cikin kwali su biyu ne aka gabatar masa da adadin sefa na miliyan 40 ne, miliyan 20 20 suka nema aka fitar masa da wannan adadin dukiyan da turare. Eh, mu muna aiki ne da iya zallar turare insha Allahu rabbi nan take cikin sauƙi kowace ƙasa ke. Kun ga kenan su sun je Libya sama da shekara 2 ba su da ajiyayyen miliyan 1. Miliyan 1 ba su da. Kun gani? Miliyan 1 na sefa ba su da. To amma a cikin wannan shekaru biyun da yake neman suke yi, sai kuma Allah Ubangiji ya sada su da wannan bidiyon nawa kamar da wanda muke ɗorawa suka kuma yi magana. Duka da magana da yin aikin duka a iya jiya Litinin aka yi magana aka yi komai aka kuma fitar masa da aikin aka kuma tura masa da dukiyansa a cikin kwali. Wannan kuɗin ne ya je gare su, sun yi mana bidiyo sun tabbatar da ga dukiya ya isa alhamdulillah to sun yi godiya. To masha Allah mu abin da muke nema shine insha Allah rabbi a koda yaushe mu gabatar da aiki, aiki yayi kyau a mana godiya a mana fatan alkhairi a kasance da mu insha Allah rabbi wannan shine Allah Ubangiji kuma ya saka mu dace. To a cikin shekarun nan biyu ba su samu wasu abubuwa masu nauyi ba amma gashi a cikin wuni ɗaya, wuni ɗaya kacal sun mallaki miliyan 40 na sefa. Shi da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, za ka nema ne Allah zai baka. Eh, za ka nema ne Allah zai baka. In dai matsalan ka kuɗi ne insha Allah rabbi za ka iya ɗaukar number mu ka zo ka yi mana magana a WhatsApp minti 30, minti 40 ka riga ka mallaki dukiyan da kake buƙata. Shi kenan sai kuma wani al'amarin insha Allah. In dai kuɗi ne matsalar ka to ka kwantar da hankalinka insha Allah rabbi Allah ya baka da izinin Allah. Eh, za ka iya ɗaukar number ka zo ka yi mana magana a WhatsApp nan take cikin sauƙi. Kuma su wayannan mutanen sun ce sun taɓa ma gwada aikin tasarifin ba su dace ba. Eh, shine amma sakamakon suna tare da ni suna ganin yadda muke kawo manya manyan bidiyoyi a cikin wannan gida mai albarka. Suka hankalinsu ya kwanta da hakan suka zo suka yi magana kuma aka gaya musu yadda za a yi suka yi kuma aka gabatar musu da aikin tasarrafi nan take cikin sauƙi aka kammala kuma alhamdulillah kuma ya yi daidai. To duka masha Allah muna yi muku fatan alkhairi. Za a iya ɗaukar number a zo a yi mana magana a WhatsApp nan take a cikin sauƙi masha Allah.